Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
An fara samun ɗumamar yanayin siyasa da gwama numfashi a dalilin fitowar jadawalin muhimman bukatun ƙabilar Yarbawa ga kowane ɗan takarar shugabancin ƙasa da yake buƙatar ƙuri'unsu. Inda wasu dattijan Arewa ke ganin babu komai cikin wannan jadawali face soki burutsu da hauka mara jin magani. 'Yan siyasa a jam'iyyar APC jihar Kano da ke tallata ta a kafafen yada labarai sun fara yin tutsu dangane da yadda aka ware 'yan bora da 'yan mowa wajen rabon ganimar kuɗaɗen da aka ce an bayar a zuwan ɗan takarar shugaban ƙasa Jagaban Bola Ahmed Tinubu. Wasu 'yan Kwankwasiya a jihar Kano sun ce a daina fakewa da guzuma ana harbin karsana da yawunsu saboda aƙidar yankan wuta ta fuskar yin hamayya da gidan siyasar ɗan takarar gwamnan Kano a ADP Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Wani labari mafi ɗaukar hankali a wannan mako shine fitowar sabon jadawali na muhimman buƙatu da aka dangana shi da ƙabilar Yarbawa, wato mutanen Oduduwa, wanda a ciki aka ce sun fayyace ƙudurinsu ƙarara cewa duk ɗan takarar shugabancin ƙasa da yake buƙatar ƙuri'unsu to dole ne ya amince kuma ya rattaba hannu cewa bayan ya ci zaɓe zai aiwatar musu da waɗannan buƙatu. Wasu daga cikin sharuɗa da suka zayyano daga gamayyar ƙungiyoyin Yarbawan na duniya masu fatan sauya fasalin ƙasar ta fuskar makomar dukkanin ƙabilun da suke ƙarƙashin daular Yarbawa ta OPC, wato Oduduwa People's Congress, sun haɗo da cewa duk mai son ƙuri'unsu dole ya amince da ƙudurin samawa ƙungiyar tsaro ta Amotekun makamai wadda za su riƙa kare yankunansu. Sannan dole ne ya amince da batun rusa tsarin shiya-shiya da muke da su guda shidda na ƙasar nan, wato six geopolitical zones, da kuma ƙirƙiro kotu mallakin Yarbawa, wato Southwest Area Court, domin kare muradansu, kuma dole a ƙirƙiro hukumar tattara haraji ta shiyar Yarbawa zalla, wato Southwest Inland Revenue, da kuma ƙirƙiro hukuma ta musamman da za ta kula da samar musu wutar lantarki ta yankunan su su kaɗai, wato Southwest Electricity Power Generation, sai ko ƙirƙiro hukumar sadarwar yankin Yarbawa mai suna Southwest Communication Network, da kuma ajiye batun addini a gefe guda in dai ana maganar mulki, ya zamana ko ma musulmi ne ke mulki ko Bayarabe, babu wani wa'adi na ƙayyade tsarin karɓa-karɓa. Wata majiya ta bayyana wa Kowane Gauta cewa tuni ma sun dangana waɗannan buƙatu nasu ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulki APC, wanda shine ɗan uwansu Bayarabe, wato Bola Ahmed Tinubu. Kuma sun ce ba za su mara masa baya ba sai ya yi musu alkawarin cewa idan ya ci mulki zai aiwatar. Haka kuma suke da irin wannan ƙuduri ga kowane ɗan takara da yake son ƙuri'unsu, sai sun rantsar da shi kan waɗannan buƙatu sannan ma za a fara duk wata magana ta samun goyon bayan su, wanda wannan lamari ya fara janyo kace na ce a tsakanin wasu 'yan Najeriya. Wannan dai ba shine karan farko da aka fara jin fitowar wasu bukatu daga yankin Yarbawa ba, domin sama da shekara 10 baya suna da ƙudurce-ƙudurce ƙarƙashin wata hukuma ta musamman da suka so a yi musu kenan mai suna Development Agenda for Western Nigeria, wato Down Commission a taƙaice. Kuma wasu daga cikin waɗannan bukatu na yanzu an tsamo su ne tare da yi musu kwaskwarima daga cikin kundin muhimman bukatu da suke so a ɗabbaka ƙarƙashin wacar hukuma da suka so a yi musu. Wasu daga cikin masu tsinkaye dai cewa suke babu wani ɗan takara akili mai hankali da zai amince da wannan bukatu, domin da yawansu sun ci karo da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa. A yayin da wasu ke cewa tunda an ce so so ne kuma son kai yafi, kowa ya yi tagumi da haɓa tasa, tunda su ma sun fito da abin da suke so, to Arewa ma su fito da nasu tare da rantsar da kowane ɗan takara a kansu. Shi kuma shugaban da ya samu dama, muddin yana fatan yin mulki na adalci, to ya rage gare shi ya ɗauki mataki wajen rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa. Farfesa Aminu Usman malami ne a jami'ar jihar Kaduna, cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da shi a shirin talabijin na Ga Fili Ga Doki, ya ce tabbas Kura ce aka lulluɓo wa 'yan arewa da fatar akuya, kuma babu komai cikin ƙudurin face shirbici da ƙoƙarin kawar da hankalin jama'a daga zahirin abin da ke faruwa ta ƙarƙashin ƙasa, wanda babu ɗan takarar da zai amince da wannan ƙuduri.
Su wa'annan bukatu daidai suke da su ce kawai in ya zama shugaban ƙasa ya kirkira musu ƙasansu ta kansu, domin za a kirkira musu kamfanin wutar lantarkin su na ƙasa nasu na kansu, za a kirkira musu hukumar tsaro tasu ta kansu, za a ba a matekun bindigogi su yi abin da suka ga dama, za a daina amfani da addini, kawai duk bayarbe bayarbe ne. Idan Kirista ya hau mulki, in ya so ya shekara 50 yana yi, ba wani maganan karɓa karɓa tsakanin musulmi da Kirista, wanda dama can ba su yarda da cewa a yi wannan ba. To yanzu ne da kuma musulmai suka fara farfada, suka farga cewa a to ai ana amfani da wannan magana ta mu kabilanci, kabilar mu kawai muka damu da ita, ana cutar da su. Shine kuma suka fito da wannan tsarin na cewa a ai sai a cire wannan tunanin na cewa ba wani wanda zai ce a ni musulmi ne ko ni Kirista ne ƙasashen Yarbawa, da kuma wasu abubuwa da yawa na kaman kamfanin jirgin ruwa nasu na Yarbawa zalla, da dai wasu abubuwa wanda ya nuna cewa kawai abin da suke kaɗan ya rage su ce kawai su in ya zama shugaban ƙasa ya kirkira musu yankin su na Yarbawa su zama ƙasa mai cin gashin kanta. Kuma wannan ba wani abu ne ba, kawai barazana ce wanda kusan babu wani dan takarar shugaban ƙasa da zai sa hannu a wannan, because in ya sa hannu a wannan to automatically shi ya san cewa ya rasa shugabancin ƙasar nan, domin ai Yarbawa kaɗai ba za su iya shi shugaban ƙasa ba. Dan amma abin da yake kawai takardar take nunawa shine ta nuna cewa har yanzu akwai wasu mutane a cikin Yarbawa wanda duk da ba su ɗauki makamai irin Inyamurai ba, amma suna da ƙasdan su ga cewa sun tarwatsa Najeriya, sun janye Yarbawa sun zama ƙasan su ta daban. Kai da ganin wannan magana ka san gada ce irin ta 'yan tasha.
Farfesa Aminu Usman kenan, malami a jami'ar jihar Kaduna. Makamancin wannan tsari dai an ji shi a wajen dattawan Arewa da suka haɗo kan dukkanin ƙungiyoyin kishin yankin a makon jiya, kuma suka gudanar da taro a Arewa House na Kaduna su da kusan dukkanin 'yan takarar shugabancin ƙasar, wanda cikin tattaunawar da kowane gauta yi da mai magana da yawun ƙungiyar ta dattawan Arewa, wato Dr. Hakimu Baba Ahmad, ya ce su fa tsarin su da bukatunsu na hankali ne, ba wai lamari mai kama da tarkacen hauka mara jin magani irin wancan ba.
Mu ba wai bukatunmu ne ba mu yi ba. Abin da ba mu taɓa yi ba, mu zauna da shugabanni ne mu ce musu ga matsalolin arewa kuma ga bukatunmu na maganin su. Ku sani in ba ku sani ba, kuma ku gaya mana yadda za ku fito da shi. Ba taɓa yin wannan ba, shi muka yi. Kuma namu ya fi na wannan karkacen da suka yi da shi. Saboda mu mun zauna ne muka yi nazari shi menene matsalolin mutanen arewa. Sannan wane ne muke nema wanda muke ganin zai fi cancantan, yana da na ɗaya ya fahimci abubuwan da ke arewa take ciki. Yana da maganin matsalolin, kuma yana da niyyar yi, ga alama kuma yana da niyyar yi. Kaga abin da muke nema ke inda muka bambanta da su ke.
To yanzu kuna kallon waɗannan bukatu nasu a matsayin tarkace, kuma su suna sa ran cewar nasu nan zai iya zama shugaban ƙasa. Idan ta tabbata ya samu damar kuma ya aiwatar da waɗannan bukatu nasu, wani hali arewa za ta kasance kenan?
Barka ne. Kaga mu nan mun san masu magana da yawon arewa, kai Yarbawa, mun san manyan su, mun san masu tsauran ra'ayi, mun san masu dan tattausan harshe, mun san kuma irin rarrabe da rarrabuwan kai da ke tsakanin su. Wanda duk zai irin wannan magana, wanda zai ce mutum mu ko dai ka yi wa'annan abubuwa ɗin ko mu Yarbawa ba za mu goyi bayan ka ba. Abin da za ka fara cewa shine waye mai wannan magana, da ina ya fito, bari mu gani, a sai ni tsere ne da Yoruba World Elders Council ne kaza, mun san su duk, babu ko ɗaya daga cikin su. Saboda haka mu a wurin mu ba abin tada hankali ba ne. Idan kuma wani ɗan takara ya ce zai bi irin waɗannan matakai dan ya nemi ƙuri'a, muka ga kuma irin waɗannan matakai da suka ce sai ya bi su ko aka wuraye musu, za mu ma arewa muna da namu mataki, sai mu yi nesa da shi. Dan duk wanda ya ce maka yau yana neman ya gyara Najeriya amma kuma sai ya ɓata ta, to ba da mu ba.
Dakta Hakim Baba Ahmad kenan, mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. Abin tambayar dai a nan shine, shin anya akwai ɗan takarar da zai iya amincewa da irin waɗancan buƙatu na Yarbawa? Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa shine babban mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar a kafafen yaɗa labarai. Ya ce gwanin nasu adalci da daidaito wajen haɗin kan ƙasa shine takensa, shi yasa ma ake kiransa da Unifier.
Abin da ya kamata mu kalla shine kamar yadda yake ci gaban wannan ƙasa da kuma haɗin kanta, tare da kallon matsalolin da al'umma ke ciki a kowane ɓangare, musamman yanzu yankin arewa. In ma sharaɗai ko kuma wasu dokoki ake da buƙata a miƙa wa dukkan wasu ɗan takarkaru, ina kamata ya ce ya fito daga wannan yanki na arewa, saboda irin koma baya da rashin wato tasiri da kuma ci gaba da aka samu ƙarƙashin wannan mulki na jam'iyyar APC. In ka kula, yawancin manya-manyan ayyuka da aka tura kudu an samu ƙarancin su a wannan yanki na arewa. To amma abin da nake so.
Ka fahimta kuma abin da ya kamata al'umma su gane, su mai da ido ko kuma su mai da hankali a kai, kamar yadda shi jagora mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ke kullum bayyanawa, shine cewa mu kalli matsalolinmu na rashin tsaro da matsalar tattalin arziki. Kuma wannan batun haɗin kan ƙasa yana ɗaya daga cikin manyan ƙudure-ƙudure da ke cikin manufofinsa na inganta ƙasa, domin Najeriya ɗaya ce kamar yadda yake, amma kowa san gidan ubansa.
To amma kamar yanzu idan su kuma yankin arewa suka zauna, su kuma suka fitar da nasu ka'idojin da suke ganin sai wanda yake neman shugabancin ƙasa ya yi alkawarin biya musu wannan bukatun, za ku karɓi wannan abin kamar yadda wancan yankin suka fita?
Girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar zai fi mai da hankali ne akan dukkanin wasu tsare-tsare da suke kan dokoki da kundin tsarin mulkin ƙasa. Kuma idan zaka kalla cewa ya yi mai da hankali matuƙa ƙudure-ƙudurensa wajen ganin cewa an ba wa ƙananan hukumomi ƙarfi sosai, domin ya zama cewa al'umma tare da talakawa suna samun biyan buƙatansu na kusa da kusa akan lokaci. Kowane ɓangare, kowane yankin wannan ƙasa, da yadda Allah, idan Allah ya tabbatar da mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar zai karɓa hakkinsa a wannan ƙasa. Kuma kamar yadda yake, idan al'umma za su ringa bibiyar yaƙin neman zaɓen da muke a kowace jiha muka je, muna bayyana irin matsalolin wannan jiha, kuma muna fito da hanyoyin da za a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman a kafafen yaɗa labarai ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Sauran 'yan takarar shugabancin ƙasa, musamman ma waɗanda muka yi fafutukar samun jin matsayinsu daga wasu makusantansu amma lamarin ya faskara. Muna masu sanar da su cewa ƙofa a buɗe take domin su ma su faɗi nasu matsayin a gaba kan yadda za su tunkari waɗancan buƙatu idan an bijiro musu da su. Amma kafin hakan, a yayin da ake gwagwarmaya ta nema wa yanki makoma a duk lokacin da aka samu taɓin alli da wani shugaba ko ɗan takara. Idan ba a manta ba, a ƙarshen makon jiya jihar Kano ta karɓi bakuncin ɗan takarar APC na shugabancin ƙasa, wato Jagaban Chief Bola Ahmed Tinubu, wanda kusan dukkanin bayanan da suka fito babu inda aka ce an gabatar masa da wani kundi ko daftari mai ƙunshe da buƙatun mutanen arewa maso yamma ko jihar Kano. Sai ma kalamai marasa daɗi da ke fita daga bakin wasu mabiya jam'iyyar APC kan yadda aka yi wa tanda ba a saka da su ba, duk kuwa da kasancewarsu masu ɓaɓatun tallata jam'iyyar a kafafen yaɗa labarai. Comrade Abdullahi Mai Kana Zara, shugaban ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita, ya ce kowa ya tsaya cak inda yana son a kare haƙƙinsa.
An kirawo fuskoki daban-daban, an yi tarurruka da su, amma kash, mu masu magana a kafofin yaɗa labarai wanda saƙon mu ike zuwa haƙar aka wofintar da su, ba a kirawo su ba, ba a san darajar mu ba. To don haka muke so mu gaya wa mutane da mun yi ƙoƙarin mu musu danna ƙirji, amma sun ƙi, tura ta kai bango, gunaguni yayi yawa. Mu gaya wa duniya daga yau, rana irin ta yau, dukkanin masu maganganu a kafofin yaɗa labarai muna kira gare su da su tsaya cak, domin wannan talla mun iya fahimta za mu tallata abin da ba zai amfanar da mu ba ko ya amfanar da al'ummar mu.
Kana so kai jayayya da matakin da ita gwamnatin da ta baka makami kenan a ciki?
A'a, ba jayayya nake ba, daraja da mutunci nake nema. Duk wanda yake harka a rayuwa, abin da ke fara farko daraja da mutunci. Kuma maganar da ake cewa mutanen mu suna maganganun dan ba a ba wa yake maganar wani abu. Duk abin da mutum yake tunanin Allah ya masa, mu ma yayi mana. Takamaka da in ka riƙe mikami kai gidan gona, mu kuma muna da kasuwa. Saboda haka duk inda za a je a dawo, abin da muke gudu dakon baya ma da aka dora mutane ba a biya su ba, kuma gashi ana shirin dora musu wani. Duk mutumin da yake cikin wannan tsarin ya yarda cewa mu muke kai saƙon jam'iyya har ƙasa. Don haka hadda ƙungiyoyi da aka ɗebo daga ƙauyuka aka zo aka zubar da su, su ma gunaguni yayi yawa a To wanda suka ɗebo su ai sako ne sun sani.
wannan. Ɗebo ƙungiyoyin ya zubar da?
Tallan nan na Tinubu mu za mu sa masa gira, mu sa masa jabaki, amma ina gaya maka a tsaya cak, wannan talla ba zai yiwu ba da sauran magana.
Comrade Abdullahi Mai Kano Zara kenan, shugaban ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita masu tallata jam'iyyar APC a kafafen yada labarai. Shi ma E Baba Kofar Mata ya leko da nasa tambihin a cikin wani batu mai kamanceceniya da wannan, inda ya ce idan ma akwai buƙatar a yi godiya kan yadda wannan taro ya gudana, bai wuci a yi ta ga Honorable Baffa Babba Dan Agundi ba, tunda ƙarƙashin kulawarsa an yi taro kuma taron ya yi armashi.
An samu taro na mai girma jagaba dan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar NPP, wato Tinubu, ya zo Kano, an tsaye da Kano cak, an tsaye da Najeriya cak. Wannan taro an cika, an tambatsa da maza da mata da matasa da gwamnoni da sanatoci da House of Rep, amma Dr. Baffa Babba aka yi taro lami lafiya. Kuma abin sha'awa, ya ce ya miƙa duk wani harkar ƙungiyoyi sai ta hanyar jam'iyya. Saboda haka mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, wannan abin alfahari ne, abin farin ciki ne. Allah ya saka da alheri. Baffa Babba, well done, well done.
Maimakon kai tsaye godiyar taka ta tafi ga shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai kuma aka Kana gode shi Baffa.
Ai mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje uban Tinubu ne a siyasa a jihar Kano, ɗansa ne. Haka kuma Dr. Baffa Babba ɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, 'yan jam'iyya da kuma shiyoyin da local government da kowa duka 'ya'yansa ne. To haka yanzu aka fara, saboda haka an gana da shugabannin jam'iyya, an gana da ƙungiyoyi, an gana da matasa, an gana da mata. A wannan ma nake daɗa jinjinawa shugaban mata Hajiya Fatima Dala. Muna godiya, muna godiya Baffa Babba, waldan waldan, an kuma yi abin da ya kamata.
An ce akwai ƙungiyoyin fa da har yanzu an gayyato su amma ba a ba su haƙƙin su ba.
Ai ba taɓa yin taro an ce kowa abin da ake buƙata an samu duka ba. In dambu ya yawa sai ya sha mai.
E Baba Ƙofar Mata, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Jam'iyyar da matsalolinta suka sanya a wasu ɓangarori ake samun masu yin zuciya har ma su tunzura su fice daga cikinta sakamakon yadda ake wofantar da su ko kuma rashin girmama irin gudunmawar da suke bayarwa. Wanda a kalaman Kwamanda Sa'idu Kabuga ya kyautu fa hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
To kuma mu wannan abun ne ya firkito mu, muka to cewar ya kamata a san yadda za a rinka taimaka ƙungiyoyi su daina irin wannan abubuwan da suke da ya kamata cewa za su fita.
Me ya kawo cewar za su fita daga APC?
To wani yanayi ne aka shiga a cikin wannan jam'iyyar na rashin kula da ƙungiyoyi. To amma dai taimakon Allah, taimakon Alhaji Sani Musa Mai Gwal ya ba su haƙuri sun zauna a cikin wannan ƙungiya, kuma muna umartar yan jam'iyya gaba ɗaya cewar ya kamata duk inda wannan kungiyoyi suke a rinka taimakon su a cikin wannan jam'iyya ta APC.
Nauyin taimakon nasu akan wuyan waye ɗauro?
Nauyin taimakon su yana kan shugabannin jam'iyyar APC, kuma amma wannan ƙungiya tana mazaunin gidan Murtala Sule Garo social media.
Shi Murtalan bai san da mahimmancin ta ba kenan, shi yasa ya kula su.
To yanayi ne da aka shigo na siyasa kuma abubuwa sun yawa, to amma dai in Allah da muna kyauta zaton cewar za a taimake su a cikin tafiya. To amma dai ba ma son mu ga mutane suna fita, mu ƙari muke nema ba wai ragi muke nema ba. Jam'iyya ita tana da mutane da yawa ne, a yi haƙuri tukun, wani zai iya ci a wannan lokacin, wani kuma lokacin sa na gaba. Na jam'iyya ta APC ta mu yadda za a kyautata al'umma a cikin wannan tafiya.
Kwamanda Sa'idu Kabuga kenan daga ƙungiyar Murtala Garo Social Media Team a jam'iyyar APC Kano. A yayin da wasu 'ya'yan jam'iyyar ke yin barazanar ficewa saboda lamura sun ƙi daɗi, can a jihar Jigawa tuni aka ce wasu 'ya'yan jam'iyyar ma sun tattara komatsansu sun fice tare da komawa cikin jam'iyyar PDP mai hamayya ta hannun shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse Adamu Indallahi Harbo Sabuwa, wanda a wajen wannan taro da aka yi a Jahun muka jiyo Rabi'u Magami yana fayyace irin yadda suka haƙa rami kuma suka binne jam'iyyar APC bayan yi mata jana'iza irin ta siyasa.
Ya kawo ƙarshen jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jahun da Miga. Mai girma Santurakin Dutse, Alai Mustapha Sule Lamido, mai girma shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce ya ce ka je ka kwanta kai bacci da munshari, ka zama gwamnan jihar Jigawa. Ya yi alkawari zai ci gaba da shiga lungu da sako na sassan jihar Jigawa, yana kawo maka mutanenka da masoyanka. Duk wanda yake ƙaramar hukumar Jahun, in dai ɗan jam'iyyar APC ne, ba zai iya bacci ba. Da yardar Allah, Awwal Adamu Harbo ya ci zaɓensa na majalisar jiha a ƙaramar hukumar Jahun. Gashi Jahun ba masa tsinke na tabbatar da cewa ba a jam'iyyar APC a Jahun. Shugaban majalisa na jihar Jigawa ba zai iya bacci ba da shi da mutanensa. Mun hargitsa Jahun, kawo ƙarshen jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jahun.
Matashi Rabi'u Magami kenan ɗan jam'iyyar PDP mai hamayya. Nan gaba kaɗan za mu kalli batun tarkatarkar siyasa da ke faruwa a tsakanin ɗan takarar gwamnan Kano na PDP Malam Sha'aban Sharaɗa da kuma wasu masu yi masa hamayya. Amma kafin nan bari mu leƙa gidan siyasar Honorable Kawu Sumaila, wato ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP, wanda muka je Alhaji Musa tsohon kansila yana bayyana yadda takwarorinsa tsaffin kansiloli suka yi zuga domin yin mubayi a ga siyasar wannan gida.
A matsayinmu na tsoffin kansiloli wanda mu ne grassroots gudanar da mu'amalar siyasa a matakin mazaɓa da ƙaramar hukuma. Muka ga kan cewar a matsayinmu na kansiloli tsofaffi wanda wani ya sau uku, wani ya sau huɗu, wani ya sau biyar, kamata mu zo mu kawo ziyarar girmamawa da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Wato ma wannan ɗan kaɗan ka gani a matsayin wani gwaji, mu 80 ne a yanzu muka kawo Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila wannan courtesy visit a matsayin 'ya'yan jam'iyyar NNPP. Shirin da muka yi shine ba da wasa muke ba, babban abin da ya sa ma muka zo ƙalubale muka yi kanmu. Zaɓe ne yake taso mana. Yanzu aka ga wani kansila a yanzu ya wuce ma a ce ya nemi kujerar kansila, kamata a ce shugaban karamar hukuma ya nema ko dan majalisa ya nema, amma saboda siyasar Kano ta Kudu bata canja ba, muke so Allah ibawa Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila dama da aran lokaci siyasar ta juya, mu zama ana magana da murya ɗaya domin tabbatar da da'a a cikin harkar al'umma.
Honorable Musa Muhammad kenan, tsohon kansila a yankin ƙaramar hukumar Albasu, yankin Kano ta Kudu. Da yake muna Kano ta Kudun, can ma a yankin ƙaramar hukumar Garko, mun ji wata ziyara da ƙungiyar Zakarawa suka kai wa DG Ramp, wato Yahaya Adamu Garin Ali, har ma shugaban tafiyar tasu Idris Aminu ke ƙarin haske na dalilin wannan tattaki.
Zo mu yi wa mai girma DG Ram godiya dangane da aikin hanya da aka yi mana daga Kwanar Garwaji zuwa Garwaji, daga Garwaji zuwa Zakarawa, daga Garwaji zuwa Shayawa. Wannan aiki da mai girma DG ya yi mana, ya yi mana albarkacin mai girma gwamna, albarkacin jam'iyyar APC, albarkacin ma'aikatar raya karkara da birane. Babu abin da za mu ce da gwamnatin mai girma gwamna sai godiya dangane da wannan katafaren aiki da aka yi mana da kuma fito da mu daga lungu da aka yi, domin duk garin da bashi da titi komai marayarsa lungu ne shi, kuma duk garin da yake da titi ya zama birni, inda ba da titi ya zama ƙauye. To mai girma DG, muna godiya da dangane da wannan katafaren aiki da aka yi mana, kuma waɗannan fuskoki duk da kake gani wakilci ne akan mutanen garin Shayawa da Zakara, da yawun a yi ma godiya game da abin da aka yi mana. Fatan Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka daga wannan matsayi naka, Allah kuma ya maida ƙoƙo masaki. Ba ma jin tsoron wata jam'iyya kowace iri ce a ƙaramar hukumar Garko.
Kammala jawabin Idris Aminu na garin Zakarawa, sai muka ji Honorable Yahaya Adamu Garin Ali yana mai da jawabi cewar daman burinsu yi wa jama'a hidima, don haka za su ruɓanya ƙoƙarin da suke yi a duk lokacin da suka samu dama.
Aikin hanya. Na yi a Garwaji, na yi a Zakarawa, na yi a Shayawa. Dama ta zo na kuma kawo muku wannan titi domin a sauƙaƙa muku wahalhalu na abin hawa da kuma zirga-zirga a wannan yanki na. Da gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wannan dama da ibani. Wannan hukuma za mu kuma shigowa wannan ƙaramar hukuma ta Garko. Akwai hanya wacce za mu yi tun daga Danin zuwa garin Garko. Akwai wacce za mu yi tun daga Makaɗi zuwa garin Garko. Akwai kasuwa a cikin garin Garko. Akwai babbar gada da za mu yi a Kafin Ciri. Ba mu da wata jam'iyya da za a zaɓa a ƙaramar hukumar Garko sama da jam'iyyar APC. Wannan aikace-aikace za a fara yin wasu daga ciki a watan 12. Za ku ga shigowarmu wannan ƙaramar hukuma tamu da kuma ƙananan hukumomi 38 na jihar Kano. Shirye-shirye ya yi nisa. Ina gode muku.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, shugaban hukumar samar da hanyoyi a yankunan karkara wato RAMP. Yankunan karkara ɗin dai sun daɗe suna kokawa kan rashin gani a ƙasa daga masu mulkin siyasa, wanda wannan yana daga cikin manufofin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, wato Shehin Malami Ibrahim Khalil. Shi yasa magoya bayansa irin su Alkasim Yahaya Unguwa Uku ke cewa tabbas ya kamata dai auren na gida, shi yasa ma ƙungiyoyi suka bazama domin haskawa jama'a gaskiya.
Ne ya ba wa dukkan kungiyoyi da al'ummar jihar Kano nagartattu waɗanda suka yarda Malam Ibrahim Khalil ya zama gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha.
Yadda kamar wacce?
Ganin yadda suke ta ƙoƙari suke shiga lungu da sako suke wayar da kan mutane domin ganin an samu canji da shugabanci na gari irin wanda suke kyautata Malam Ibrahim Khalil zato a jihar Kano.
Gani ake har yanzu jam'iyyar bata fantsama amma sanya yanayin take ba.
A'a, ka bar magana fantsamar jam'iyya. A yau jam'iyyar ADC ka dai ce jam'iyya mai gwamnati da jam'iyya mai tamfatsa kuɗi. In kai wannan magana shikenan, amma maganar jam'iyya ai a jihar Kano akwai tarihi. A 1979 lokacin da Muhammad Abubakar Rimi ya zama gwamna, ai ba ƙarfin jam'iyya ba ne ko ƙarfin kuɗi.
Amma batu ga ake na wannan maimaitin tarihi a Kano dai bai zama lai maimaita ba. Baka ganin kamar kuɗin suna tasiri wajen ganin cewa an yi nasarar lashe zaɓe?
A'a, ai daga baya an yi na Kabiru Gaya a 1993, kuma ai kwana-kwana an yi na 2003. Kuɗi ne ya bashi gwamna ko kuma ya bashi? Ai al'umma in suna son canji, in gumu te gumu aka ga akwai wata guguwa ta taso, ballantana ma da Ibrahim Khalil ai bai jingina da kowa ba. Nagartarsa kadai da cancantarsa ita ta sa al'umma suka yi ta roƙonsa, kuma aka ga lokaci yayi da ya kamata ya tsaya a matsayin ɗan takara ɗaya tilo wanda ya sa jihar Kano a gaba ya fitar da ita daga halin da take.
Matashi Alkasim Yahaya Unguwa Uku kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Shi kuwa ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP mai littafi, kamar yadda aka sani ana samun wasu da suke ƙalubalantar siyasarsa, wanda a baya-bayan nan Shamsu Ali Samanja yana cikin waɗanda suka yi suka ga kamun ludayin Malam Sha'aban Sharaɗa a siyasa. Akan wannan Muji Sigam Jingau ya leko yana nesanta dukkanin 'yan Kwankwasiya da irin wannan lafazi na Shamsu Kura, cewar su a Kwankwasiya ba sa rigima da Sha'aban, ballantana a shafa musu kashin kaji.
Mu 'yan Kwankwasiya ba ma buƙatar rudu. A za ka yi hamayya, ka yi hamayya wanda duk ɗan Kwankwasiya iji ya san hamayya kake mai ma'ana. Mu yi na farko yanzu mu da gwamnati muke rigima ko da jam'iyyar PDP. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa mu da shi duka jam'iyyar APC ta yi mana ba daidai ba, muka zo mu haɗu muke son a ceto Kano a ruguza tsarin jam'iyyar APC. Kai kuma ka zo ka bullata wani guri ka Ce za ka ɗauko 'yan Kwankwasiya rigima, to duk ɗan Kwankwasiya da yawunsa muke wannan magana. Mu ba ma rigima da gidan Sha'aban Ibrahim Sharda, ba ma hamayya da shi baki ɗaya. Mu wa'anda muke hamayya da su ne 'yan jam'iyyar APC, domin su ne suka gasa wa talakawa aya a hannu.
Amma ina ne ya ambata cewar hamayyar da yake da shi Sha'aban ɗan da rigar Kwankwasiya yake?
Mutane ne suke mana waya suna cewa ai wani ɗan Kwankwasiya ne, tunda ɗan Kwankwasiya ne shi me yasa zai zo yi wannan magana?
Kenan shi ba shi da ra'ayin kansa da in ya ga an yi ba daidai bai magana?
Da mu da shi duka mun ci albarkacin Sha'aban Ibrahim Sharda.
Amin.
Na alheri da ya mana kala kala, domin ni da shi akwai lokacin da Sha'aban Ibrahim Sharda yasa aka kirawo mutanen mu yan rediyo a gidansa na nan Yahaya Gusau, aka ba mu niki nikin kayan abinci da alherai kala kala. Amma ko da zaka yi hamayya bai kamata ka ce ba a baka wannan abu.
In ce an bashi amma ta wani gurin ne wani abu.
Ya dawo musu da kayan su, in ya so sai izo iya hamayya su. Idan ciki ya ci, baki ya ci, to ya kamata ido iji kunya.
Muji Sigam Jingau, ɗan siyasa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Aji da Ummu Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio.